Gaskiya ta bayyana kan rikicin bidiyon tsiraicin Hafsat Lawansi, masana'antar TikTok ta ɗauki ɗumi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine gaskiya fa ta bayyana kan rikicin wannan bidiyo na tsiraicin Hafsat Lawansi, wanda a halin yanzu masana'antar TikTok ta ɗauki ɗumi baki ɗaya. Lallai wannan abu da ya faru sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kuwa Sodali ta bayyana yadda abun ya kasance, inda ta bayyana wani bidiyo take cewa lalle akwai abubuwan da suka faru da ya kamata al'umma su sani kan wannan bankaɗo bidiyo da aka yi na Hafsat Lawansi. Lalle wannan abu da ya faru sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo sauƙi, domin kuwa abubuwan da suke faruwa fa babu kyau a tattare da shi. To masu sauraro, kar ku manta ga faifan bidiyon za mu kawo muku sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, ku tsaya ku saurari wannan. Ina son ku ji abin da ya faru da yaya, wato Hafsat kenan. Ku tsaya ku saurari wannan. Ku tsaya ku ji.
Yaya, ya kike a garin? Yaya, har yanzu na ce ba mu zauna mun yi magana da ke ba. Wai dan Allah dan Annabi yaya, wannan abubuwan yaya, da hankalinki da tunaninki yaya. Kin san ciwon kanki, wacce ni shaida ce ke da kanki da kanki a gabana kin sha irin ki dinga yi wa mutane ma haka faɗa, ki ce ya kamata irin da a haɗa aiwa kai faɗa a daina yin abin da bai dace ba yaya. To me yasa wai wannan abin, wannan masifar ta ina ta bullo, daga ina ta bullo yaya? Da hankalinki da komai, dan Allah dan Annabi, wanda ke kike wa waɗansu faɗa, amma yau a ce wai gashi yau ke ce a duniya yaya. Ta yaya aka yi haka ta faru dan Allah dan Annabi? Kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi abin nan ya ɗaure min kai, ya bani mamaki matuƙa. Abin ya ɗaure min kai.
Yaya kike? Yaya, ya komai da komai, ya jama'a, ya haƙuri. Wallahi yaya, yanzu in za ki tsiye ni ki ce min waye ya fito da bidiyon nan ko waye ya min wannan aiki, wallahi ban sani ba. Kin sani ina yar musulma, diyar musulma, yar gidan musulmai, da mutunci na, ko ba mutuwa, Allah na tuba, ko a sa misali ba mutuwa, akwai aure, akwai 'ya'ya, za ka haihu, za ka yi aure, kana da masoya, kana masu son ka. Yanzu abin baƙin ciki na, kana sa ran za ka yi aure, duk iskancin da muke yi na social media, rawa, wane ne wane ne, duk bai ishe ba, har sai na ɗauko tsiraici na na yaɗa ma duniya ko na tura ma duniya saboda wani abun da bai kai ya kawo ba na duniya. Allah kar ka ban ikon yin wannan. Wallahi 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 wannan bidiyon da ake yawo da shi ya fi ƙarfin shekara 2 a Abuja. Ba zan taɓa mantawa ba, lokacin mun je wani aiki a Abuja, ina zaune a ɗaki, wallahi yaya, kawai tsautsayi Allah ya ƙadarta min hakan sai ta faru, kuma wannan a cikin ƙaddara ta take, na ɗauka na gode ma Allah. Tsautsayi ya sa na ɗau wayata na aje na bidiyo da na yi na aje a cikin snap, don ko saving ban ba cikin wayata, ko saving ban ba cikin wayata. Ni dai kin san na farko ba shaye-shaye nake ba, ba mahaukaciya nake ba, da hankalina da tunanina da iyayena da ƴan uwana da ƙannena, ba zan ɗauka wannan bidiyo in tozarta kaina da kaina ba. So an ci amanata, an ci amanata, an ci amanata. Kuma Allah shi kaɗai ya bar ma kanshi shaidar wanda ya min wannan abu, ya ci amanata har ya ɗauka bidiyon nan ya tura ma duniya. Amma ni na sani ko Ƙur'ani za a ban zan dafa, ban taɓa tura ma wani bidiyon nan a duniya ba. Ban taɓa tura ma, babu wani mahaluki da yau zai ce zai ban abun duniya da zan tura mai bidiyon nan, babu shi, ban gan shi ba, kuma ban taɓa tura ma wani ba. Allah ya sani. Muna zaune da ƙawaye na sama da shekara 2 nake gaya miki wannan labarin. Muna zaune da ƙawaye na, so mun je aiki sun fita. Sun fita yaya, da suka fita ni kuma sai na irin fito daga wanka, tsautsayi na ɗauka zan shafa mai, kawai sai na ɗau wayata, tsautsayi sai na ina yi, sai ban ma yi saving ba, na bar shi a snap ɗina. Daga snap ɗina ban san waye ɗau wayata ya dropping wayan shi ba. Suke ta bina da sharri, suke ta har Allah ya kawo lokacin nan da al'amarin ya faru.
Amma kin san da hankalina da tunanina, ni da nake ma wasu faɗa, ba zan yi irin wannan abun ba har in tura ma duniya. Ba zan yi ba, ba ni ne ba, ban san waye ba, ban san ya aka ya faru ba. Allah Ubangiji shi kaɗai ya bar wa kansa sani, kuma wannan rubutacce ne a ƙaddara ta. Allah ya rubuta hakan sai ya faru wa rayuwata. So don haka na gode ma Allah, wanda ya mun kuma ya je shi da Allah. Wallahi yaya, ko wani lokacin da ake wannan ake sako wannan mata ake cewa ni ce, ni ce, saboda na san ba ni da wani abun kunya da zai fita wa rayuwata. Biki ji ba da confidence nake cewa in dai akwai a turo shi menene, in dai har akwai shin a fito da shi menene, da confidence na, saboda na san ba ni da shi. So an riga an cuce ni, ban da bakin magana ne, shi yasa kawai na bar ma Allah. Ko ma waye mu haka, Allah ya saka mu. Na san wannan abin ɗan lokaci ne, wasu su zage ni, wasu su fahimce ni, wasu to ni dai kin san dai duk dabbancin mace, duk kuma haukan mace, da tunanina ni na yi makaranta, da tunanina da hankalina ba zan ɗauka bidiyo har tsawon minti 3 ko 5 ne, tsawon minti 3 ko 5 yayin in ɗauka in tura ma wani ba. Kin san da tunanina da hankalina da fuskana tun muna yara na muke ganin ana ma wasu, wasu ana ɗaukansu ana tura ma a duniya. Tun lokacin muke gani a ce saboda ni wawuya ce mahaukaciya sai in ɗauka bidiyon nan har tsawon minti 3. To me mutum zai ban har zan ɗaukan mai bidiyon nan in tura mai? Dan Allah, me mutum zai ba ni da bakin cewa ko sanda abu ya riga ya fita, fuska na ya fita, ba ni da bakin cewa komai. Amma Allah shi zai saka mu, kuma shi zai isar mu, kuma duk wanda ya mun haka na bar shi da Allah. Na bar kowa ya mun haka da Allah, ba zan taɓa yafewa ba. Ni dai na san ban ba, kuma tura ma wani ba. Duk wanda ya mun shi da Allah, ba komai, rayuwa ce.
Barka da dawowa. To baya ga waɗannan bidiyo da kuka gani kuma akwai wani bidiyon wanda su Idris Mai Wushirya suka yi, inda suka bayyana cewa lallai fa yanzu abubuwan da ke faruwa ba sa jin daɗinsa. Inda Idris Mai Wushirya ya bayyana cewa lallai bai ji daɗin wannan abu da ke faruwa ba, domin kuwa ya alawadai da wannan abun da ke faruwa. Lallai Idris Mai Wushirya ya nemi da a sake zama a TikTok, domin kuwa abubuwan da ke faruwa yanzu ya fi ƙarfinsu. Lallai Idris Mai Wushirya ya nuna takaici ba kaɗan ba, inda ya alawadai da wannan mummunan abu da yake faruwa. Lallai Idris Mai Wushirya ya sha alwashin cewa ya kamata a zauna a gyara TikTok, ba wai a zo a dinga yin wannan bankaɗe-bankaɗen tonon asiri ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yanzu kuma bidiyon maza, an saki bidiyon maza guda biyu, ba a saki ba amma ana gab da saki. Wallahi na gansu maza guda biyu. Sai da ku duk ku yaushe ku je ku wannan barnace barnacen maza da ke ma tsinan yana da ke saka roba a gabanki. Shi ma bidiyon ki na gani, kike zira kwalbar kwak, ba kya ma tsoron marfinta ya shige ciki. Wai ku me kuke ci da gaba na zuba? Ina zaman zaman hutu na wajen wata na 3 a zaune ina hutawa, sai yanzu ku kwanto min kura a dinga kira na jama'ar duniya. Iyalai na sun yi update, sun yi leaking, zamana da ku bai kara muku komai ba. Akwai wani da yake min DM yanzu yana ce min wai in ban kula shi wai sai yayi abin, wai wallahi sai nayi nadama abu. To ni don uwarka don ubanka, tsiraici na shi yafi komai na siyarwa a jikina. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, duk wanda muka yi ciniki da shi cinikin ya min, in ba sai na tura masa ba Allah ya tsine min. In ka yi gaba ka saki wanda ifi shi jaki. Innini ya ce da kai ita ce da ni. Wai ko mace wai ana cewa wai aje wai ni wala wanda nake tare da shi ma aka masa wannan abun, wallahi Allah ya isa tsakanina da shi, saboda zamana da shi bai murara mai komai ba. Na iya takuna, ku bar ganin ina shirme. I know what I am doing, ba sakarai ba ne ba. Kai kuma in ka ƙara mana message ka ce min wai in ban saki ni zaka ce min tsiraici ko haka na ban kaɗa ganin abina nake. Kuma idan tsiraicin da yayi na isa in yi, shekaru na sun kai ko zina ne. Ke yanzu wannan na marfin roba ke da ke zirara wannan a gabanki. Hassan Makeup, dan Allah ka daina kukan nan kai kuma duk ana sabga wannan nutsuwa ka zo ka rikita ni inda ka dinga sani dariya, alhalin yara na ne duk suka yi like. Ni wannan idan aka tashi kawo tsammaci sai dai a haɗo min complete a ƙungiyance a kawo min in yi zuba ta neme ni ca za a yi yaran mu ne.